A yanzu haka dai rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kama telan da ke ɗinka wa masu zanga-zanga tutar Rasha kamar yadda kuke gani. A jiya ne dai masu zanga-zanga suka canza mata manufa, inda suka fara ɗaga tutocin ƙasar Rasha kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, yayin da suke gudanar da zanga-zangar suna kiraye-kiraye ga ƙasar Rasha da ta tallafa wa sojoji su samu nasarar karɓa iko da ƙasar. Wannan sabon salo da 'yan zanga-zangar suka fito da shi, mutane na ta bayyana ra'ayoyinsu dangane da ya ce 'yan Najeriya ke ci gaba da ɗaga tutar ƙasar Rasha a ƙasar, a yayin da waɗansu ke ganin hakan a matsayin kuskure, waɗansu kuma na ganin hakan a matsayin tsoratarwa ga shugabannin ƙasar ta Najeriya, ganin yadda ƙasar Rasha ke tallafawa ƙasashen irin su Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Hakan ta sa 'yan Najeriya suke gayyatar ƙasar ta Rasha da ta tallafa, ta saka baki ko hannu akan abin da ya shafi al'amuran Najeriya. To sai dai wani rahoto da muke samu ya tabbatar da cewar jami'ai sun kame telan da ke ɗinka wa masu zanga-zanga wannan tuta ta ƙasar Rasha da suke ɗagawa kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin kamun da jami'an tsaro suka yi wa wannan tela ya yi daidai, ko kuma kuna ganin bai kamata a kama shi ba?